Wato mau'ili ba, wato maƙiyana su ne maƙiya janabi na sayyidina Rasulullahi, masoyana su ne masoyan annabi. To haka ake so ka zama. Yawa, yayin kuma da ya zamo fushinka da tashin hankalinka da hasadaka akan masoya shugaba ne, kaga wannan an samu rauni cikin imanin mutum. Duk sanda ka ɗauki carbi za ka yi addu'a, idan ka ce wace bai ta asai wa ramaita marramani bi su'in wa ka faita ni sharra man adani wa ahlik aduwi, kuma ka hadarto dan uwanka musulmi, a to me kenan? Kaga ka rusa kanka kenan. Ai ka rusa kanka, kana halarto musulmi ko me yayi ma kuwa dan uwanka masoyin annabi, kuma shi zaka ɗauka makiyanka. Anan kuma hassada ba ta tashi, anan kiyayya za ta tashi. Kaga ga baki sai ba a nufi inda addini ya nufa ba kenan. Shi kuma addini kullum abin da yake nunawa, almuslimu lil muslimi kalbunyani, musulmi da musulmi kamar jiki ɗaya yake. Yawa, jiki ɗaya ne, haka manzon Allah ya faɗa. Kuma can aya take ce mana innamal mu'minuna ikhwatun, dahir da su mu'mine fa ƴan uwa ne. To sai zan mumini ne shine abin zagin ka, shine abin kyararka. Ko dan uwanka mumini ya ma laifi, ba cewa aka ce ka kyare shi ko ka zage shi ba ko ka cin mutuncinsa ba, haka aka ce ayi ba. Balantana a zamanin na yadda muke, daga wani ya dan taba mu sai mu shiga midiya ko mu ta zazzagin sa. Duk wannan bai kamata mu dinga yin haka ba. Allah sa mu dace.